Duk Jawahirul Ma'ani ba inda aka ce haka. Babu kuma abin da ya kai balle ya fi Alƙur'ani. Salatul Fatihin kuma a cikin Alƙur'anin take, kuma a hadisi Annabi ya faɗe ta gashi kamar yadda duk salatai daga manzon Allah suke. Idan mutum ya je duba Suratul Ahzab, ayan nan ta 13, inna Allaha wa mala'ikatahu, ka je ka ɗau tafsirin Ibn Kasir, za ka ga ruwaya ta Salatul Fatihi daga Sayyidina Ali bin Abi Ɗalibin daga manzon Allah. Ba sai salatu Ibrahimi ba ne, duk salatin da ka sani duka daga manzon Allah ne. Dan in ka dubi Dala'ilu da salatansa, babu salatin da ba mu fitar da ruwayarsa daga Annabi ba daga cikin Dala'ilu. Saboda haka ba haka ba ne, wani abu ne na farala, babu lokaci balle a ji. Ba fin Ƙur'ani ta yi ba, babu abin da ya kai zancen Allah, babu abin da ya kai Ƙur'ani. Baka ga zancen Allah ma kala-kala ne, ai akwai ƙudusi, amma ƙudusin nan ai ba a ibada da shi. Allah ya ce, manzo Allah ya ce, Allah ya ce. Kaga mu a gunmu ma wannan manzo ya ce ya rawaito daga Allah, mu sai mu fi ma nutsuwa, mu fi ƙarfafa shi. Saboda me? Saboda girman mai ruwayar. Ba an yi hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ana inda zanni abdi bi fal yazun bi khairan. Allah, Annabi ne ya ce Allah ya ce. To amma kaga saboda girman Ƙur'ani za a yi sallah a yi karatun sallah da shi, amma ba za a yi sallah a yi karatu da hadisi kudusi ba. Shi salati ga Annabi ne yake da wata wato daraja. Daraja da farala suna da bambanci. In aka ce farala ana nufin fifitaka. In aka ce daraja kuma wani girma ne ko da ƙasa-ƙasa ne. An gane? To salati ga Annabi ba Salatul Fatihi ba. Kowane salati da ka sani daga manzon Allah yana da wani daraja da Allah ne ya ba shi wannan darajar, amma wannan darajar ba a ba Ƙur'ani ba. Kuma Ƙur'anin nan na Allah ne, Allah kuma shi ya bayar. Amma an ce daraja fa ba ana nufin an fi ba, da ce aka yi farala. Yanzu misali, babanka ya haife ka ya tsufa yana gida, ba shi da, ina da buƙata zuwa wajen gwamna ko wajen sarki, amma ba a san shi ba, ba zai iya ba. Sai ɗansa ko jikansa sai ya zo ya ji wannan, shi kuma aminin gwamna ne ko aminin sarki ne. Ya yi shekaru bai samu abun ba, sai ce, a, ai baba ban sani ba. Sai ya buga waya, Excellency, eh, kaza kaza, to shikenan, a aiko an gama. Sai to baba an gama za a kawo. Ka gayan mahaukacin da zai ce ɗan nan ya fi uban. Amma ɗan yana da wata daraja da uban yana da ita. To abin da ake nufi kenan, saboda Alƙur'ani yana da sharuɗa. Sharaɗin ka karanta Alƙur'ani Allah ya karɓa ka samu ladan da Annabi ya ce duk harafi ɗaya kana da lada 10. Mai Zawajir Haithami ya kawo sharaɗi 48. Sai kana da tsarkin zuciya, kana da tsarkin jiki, kuma kana bin amru da nahayu, kana kaza, kana kaza, kana wanda Ƙur'ani ma yana daga cikin sirrinsa ko tsarkinsa ko sharaɗinsa. Ta Allah ma ya ce la yamassuhu illal mudahharun. To sai ya zamanto idan ka cika sharuɗan nan 48, sai ya zama ka cika 47, ka karanta Ƙur'ani. Rashin ɗayan nan ba ruwan Allah da karatunka, ba za ka samu lada ko ɗaya ba. To sai zama shi salati ga Annabi, saboda ƙadarin Annabi wajen Allah ba sharaɗi. Ba ce maka sai kai alwala sai kana da tsarki ba. Ba ce sai ka yi zamanto mai kyan zuciya ba, sai ka zamanto mai a'a. Shi ko Ƙur'ani ko da ƙwace kai ka ci wani abun ka karanta Ƙur'ani ba ruwan Allah da wannan. Amma salatin Annabi ko haram ka ci kai Allah zai karɓa. Ko kana kan masai kai wa Annabi salati, Wanda yake cikin masallaci yake wa Annabi salati, duka martaba ɗaya ce za a karɓa saboda ƙadarin Annabi. Kuma idan kana da janaba yanzu kai Ƙur'ani ka karanta? To idan kana da janaba kai wa Annabi salati, Allah yana so yana karɓa. Sallah fa, mi'alari ma da ya ja magana ca ne, man salla bi gairi wudu'in amidan fa huwa da dash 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 dash. To kaga wannan wata daraja ce da salati yake da shi. Kuma sannan wajen lada, idan aka buga harufan Alƙur'ani, kowane harafi ɗaya in ka yi daidai ka cika, kowane harafi ɗaya ka samu lada 10. In aka yi total za a faɗi lada nawa ka samu Alƙur'ani. Amma salati ga Annabi babu wata ruwaya, ba mu sani ba dai ko an samu wata ruwayar adadin ladan ga halifa ne. Mun dai san hadisi ingantacce na Imamu Ahmad da ya ce, man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. In kai mun salati dai Allah zai maka 10. Amma ruwayar Bukhari, man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, wa man salla alayya asharan sallallahu alaihi biha mi'atan, wa man salla alayya mi'atan sallallahu alaihi biha alfan, wa man salla alayya alfan zahamat katfuhu katfi ala babil janna. To salati ɗaya tak zan ba da assignment, Allah ya ba mu yawan rai. Idan mun dawo shekara mai zuwa, wani bakabe ya fitar mana da adadin salatin Allah ɗaya tal, lada nawa ta ƙunsa, kuma farala nawa, ni'imomi nawa ne. Ba na jin akwai mai iya binkito wannan sai Allah, shi kaɗai ya san abin da ya ƙunsa a ciki. To a nan salati ga Annabi da karanta Alƙur'ani, yawan ladan za yi zama ɗaya? Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana cewa daidai da sallan nan da yawa wani za su yi sallah amma za su samu shiga wuta. Fa wailul lil musallin allazina hum an salatihim. Annabi kuma ya ce rubba qari'in wal qur'anu yal'anuhu. Da yawa makarancin Qur'ani yana yi, Qur'anin na tsine mar. Amma babu wani waje da muka ga an ce kana salati, salati, sai dai taraki da tajalli da kusanci. To wannan faralar ce salatin Annabi yake da ita, ake masa hassada. Da kuma isa girman na Shehu Tijjani, Allah ya ba mu Salatul Fatihi. Salatul Fatihi nan kafin, kafin, kafin kakannin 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 Shehu Tijjani tana nan ana karanta ta. Ma'aikin Allah da ya daɗa jaddadawa ya ba Shehu Tijjani ita, Annabi ya sa ta cikin ɗariƙar Shehu Tijjani. Amma Muhammadul Bakari, Muhammadul Bakari da aka ba shi Salatul Fatihin nan, shi ɗan Ahmadu ne, Ahmadu kuma ɗan Mustapha ne, Mustapha kuma ɗan Abdurrahman ne, Abdurrahman ɗan Sayyidina Abubakar ne. Mai Salatul Fatihi ma kusan tabi'in tabi'ai ne, tun sannan ake yi, amma bata zama laifi ba. Sai yanzu da ƙarni na 12 Shehu Tijjani an jaddada an ba mu shi kenan. Allah ka ba mu ganewa, Allah ya ƙara Annabi daraja, Allah ya maimaita mana. Kowa dai ya riƙe da kyau, a riƙe da kyau ba wasa. Wannan duk yayi wasa ya sako-sako da lamarin Allah sai yayi nadama. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka bar mu da ɗariƙar Shehu Tijjani, kuma Allah ka bar mu da Shehu Ibrahim. Abubuwan da muke jin nan na wannan bawan Allah, Allah ka ba mu ikon ɗabbaƙawa da koyi gwargwadon yadda za mu iya.